وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwana ɗalibai na wannan makaranta Garkuwa School of Science and Health Technology, Gombe, Gombe State, da iyaye malamai, daraktan makaranta da masu taimaka masa a ofisoshinsu, manya-manyan baƙi da aka gayyato masu alaƙa da makaranta da gari gaba ɗaya, ‘yan uwanmu, abokanan aiki, ‘yan hizba, ‘yan hizba da darakta da shugaba na hizba ɗin da kuma da'awa da sauran manya-manyan baƙi gaba ɗaya da ba zan iya ambato su gaba ɗaya ba. Ina muku sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yau 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, 46 hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Ga mu a wannan farfajiyar makaranta, a babban ɗakin taro na wannan makaranta mai albarka, don gabatar da nasiha ga iyayenmu da kuma ɗalibanmu waɗanda suke 'yan wannan makaranta da kuma baƙi ma gaba ɗaya. Zan ɗauki gaɓoɓin nasiha ta kamar haka. Na farko dai shine ni'imar neman ilimi ga ɗalibi a irin wannan zamani. Ni'imar neman ilimi ga ɗalibi kuma a irin wannan zamani. Gabar magana tana ɗauke da abubuwa masu muhimmanci kamar haka. Ni'ima ce ka wayi gari ko ki wayi gari kana cikin masu ilimi, masu neman ilimi, saboda dukkan bayani da shari'a ta yi na falalar ilimi da masu neman ilimi, kina ciki ko kana ciki. Sannan kuma mutum ya zama ɗalibi shine matakin dukkan wata ɗaukaka a rayuwar ɗan adam, shine sai ya fara zama ɗalibi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya ɗalibta, ya zauna aka koya masa, ya karɓa ya koya wasu. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman. Sannan kuma Lura da wannan zamani, shin daidai ne zai mana kyau matasanmu mu zauna a irin wannan zamani, a irin wannan ƙasa, mu zauna cikin jahilci? Wannan shine gabar farko cikin magana ta. Ba sai na jira dogon bayani ba da kawo ayoyi masu yawa da hadisai ba da suke magana akan falalar ilimi. Galiban ayoyin da suka zo cikin Alkur'ani sun yi magana akan ilimi ne alal itlaq mutlaq, mana in general perspectives na ilimi gaba ɗaya Ƙur'ani ya magana, haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya magana. Kenan idan an yi magana akan falalan ilimi a shari'a, to ya hada da ilimin addini da ilimin zamani gaba ɗaya, don duk abun so ne, ba abun ƙi ba ne. Kuma ya ishi ilimi sharafa, ɗaukaka, wanda ba yi da shi ma yana so a ce shi ne shi ne. Kafa bil ilmi sharafan an yadda'ihi man la yutqinu. Ya isa ilimi sharafa da ɗaukaka wanda bai da ilimi ya rinka da'awar shi ne ilimi ne. Wa kafa bil jahli zamman, ya ishi jahilci abin zargi da ƙi, wanda yake cikin jahilcin kuma baya so a kira shi da sunan jahili. Inda za ga jahili yana tafiya ka ce kai jahili, idan ya juyo zagin ka zai yi ko ma ku yi fada, amma fa shi jahilin ne, amma baya so a kira shi da ilimi. Amma kowanne a cikin mu in aka ce malam, ko aka ce wani masani, ko aka ce doctor, ko aka ce professor, ko aka ce wani emeritus, ko aka ce waye, to yana jin daɗi, yana so, saboda kambe ne na ilimi. Allah ya yi magana ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, kai sani la ilaha illallah, babu abin bauta cancanta sai Allah. Malamai suka ce bayan tauhidi da zaka sani, duk wani ilimi da zai amfane ka kai rayuwa da zaka bauta wa Allah ta hanyar la ilaha illallah din ya shiga ciki. Ikra, yi karatu da sunan Allah. Abinda ake nufi, kowane karatu za ka yi da na addini ka yi da sunan Allah, da na boko ma ka yi da sunan Allah, da neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai yan hizba ya kamata ka dangaren nan wani ya damke shi ya riƙe shi kawai, in dai da gaskiya ke hizban nan, wani ya riƙe shi kawai da hannu a kama shi. To shikenan, na muku murna ya tafi, a zauna kalas. Ko da yake a yi a hankali, ba sani ba ko aiko shi aka yi ko kyamara ne a jikinsa, watakila yana ɗaukan hoto ne. Da haka ya ishe mu mu san cewa ilimi wani abu ne da shari'a ta goyi baya a yi shi. Wannan makaranta taku makaranta ce ta ilimi bil ijma. Kowa ya yarda cewa wannan gidan ilimi ake koyarwa ba jahilci ba. Kuma duk wacce ta baro gidansu ta taho wannan makaranta, to ta zo neman ilimi ne. Ilimi ko na zamani ne, shi yake taimakon mutum ya samu ingantacciyar rayuwar da zai bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Yayin da mutum ya yi sakaci bai tsaya ya karatu ba, wallahi zai ciza yatsa, zai ji takaici a rayuwarsa. Babu masu mutuwa ta takaici da mutuwar baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa irin wanda suke mutuwa a cikin jahilci. Dukkan kunan yara ne ƙanana masu ƙarancin shekaru. Ku tuna yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tarbiyyantar da al'ummarsa akan ilimi da karatu. Shi kansa farkon annabtan da aka bashi da ilimi aka bashi, ikra. Yace nubitu bi ikra, an sa ni na zama annabi ne ta hanyar ce min na yi karatu. Bai yi sakaci ba, bai yi wasa ba, ilimi annabi ya bayar.
Idan an zo maganar ilimin zamani, ya tabbata a hadisi, ko yaƙi aka je aka kamo ribatattun yaƙi kafirai waɗanda suka iya wasu yarurruka da wasu ilmummuka wanda babu su a Madina, Annabi yakan sa a tara yaran Madina, yana nan a hadisi, a tara yara a Madina, a haɗa su a masallaci, a ɗauko ɗaya daga cikin ribatattun yaƙin nan, duk wanda yake da wani ilimi sai a ce ya koya wa yaran Madina a cikin masallaci. Wannan abin da zai koya musu ba Ƙur'ani fa zai koya musu ba, ba hadisi fa zai koya musu ba, a'a ilimin garinsu na ƙasarsu. Nawa nawa ne sahabbai da suka je suka koyo wasu ilmummuka wanda ba na Ƙur'ani ba, ba na hadisi ba. Duk yana nan a cikin Bukhari, yana nan a cikin Muslim. Akwai sahabin da ya je wani gari gaba ɗaya yaren garin duka duka a wata ɗaya ya haddace yaren, ya iya komai, ya iya rubutu, ya iya karatu da yaren garin. Amma fa ba larabci ba ne, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Ashe ilimi yana da amfani. Da haka da'awar da take tafiya akan kada a je a koyi ilimi na zamani, da'awa ce ta maƙiya, kuma maƙiya Allah suka dasa ta, suke kuma taimakonta, suke yada ta a cikin mu musulmi, musamman mu waɗanda muke yan Afirka, wanda ana baƙin cikin mu waye mu ci gaba a ilimin zamani. Haka suke so mu mutu muna bayi, muna da zinare, ba mu san yadda za mu tono shi ba, mu san yadda za mu sarrafa shi ba. Muna da gold, gashi muna kwance a kansa, muna ta gini akan arziki. Muna da gold, muna da gawayi, muna da
Wannan babbar fitila ce take wannan ɗin kuma ka sa ta sai ka tafi wannan babbar saboda hasken yayi yawa.
Ku matsar da ita baya mana.
Za a canza ta mu sa ƙananun nan.
Shike. Don haka duk wani tunani, duk wani ra'ayi da za a iya ɗora mu a kai na cewa kada mu yi ilimi, kashe mu ake yi muna raye. Ci baya ake neman gadar mana da sunan addini, amma ba addini ba ne. Yanzu duk wannan bayanan da na muku a rubuce yake a cikin littafin addinin musulunci wanda ake faɗaitar da mu akan karatu da ilimi. Dole ne musulmi ya yi ilimi da za a samu ƙaruwa da shi, ya ƙarar da wani a ƙare shi. Matuƙar ba sabon Allah ne a ciki ba, kuma ba za a taɓa samun ci gaba ba ba tare da an yi ilimi ba. Idan kuka zauna a gida ba ku je makaranta ba, mazanku da matanku, wallahi baƙin cikin rayuwa ya ishe ku, kuma bautar Allah ma za ku ji ba za ku iya yi ba don ba ku da ilimin. Ɗan adam adonsa da kwalliyarsa shine ilimi. Ina faɗin wannan ne saboda galibin ku yara ne matasa da 'yan mata, wataƙila wani ya ƙara shekara 70 a cikin ku nan gaba, wani ya yi 80, wani ya 60, wani ya 50, wani ya 30, wata za ta yi 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne. Idan kuna so ku building gidanku, family ɗinku ya zama successful family a addini da rayuwa, to ku himmata da ilimi da kai 'ya'yanku makaranta, kuma kuma ku yi ilimi. Da wannan ilimi da za ku yi, Shine za ku inganta rayuwar kanku da rayuwar 'ya'yanku. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi a karan kansa Allah sai da ya ilmantar da shi, ya koya wa mutane, ya karantar da su, ya ce su je su yi karatu. To yaya wannan al'umma za ta goyi bayan jahilci da tafiya akan jahilci? Kuma ba inda aka ce ilimin addinin musulunci kaɗai shine ilimi, a shine dai babban ilimi, amma akwai wasu ilmummukan masu amfani bayan shi. Dole ne sai mun yi division of labor, mun raba aiki, wasu mu sun tafi can, wasu sun tafi can, wasu sun tafi can. Bari dawo da magana ta zuwa wannan ƙasashe namu na Afirka. Muna da maƙiya da abokanan gaba da yawa, da wanda muka san su da wanda ba mu san su ba. Akwai wanda suke shiga rigar addini saboda sun san a Afirka akwai masu san addini, su cusa mana wasu ra'ayyuka wanda ba na addinin ba ne, kuma a ɗauki nauyinsu daga ƙasashen Turawa maƙiya Allah, su yaudari mutane da sunan addini don su jefa mu a cikin rayuwa ta baƙin ciki da talauci da kuma rayuwa ta rashin ilimi da rashin wayewa. Kai a matsayinka na matashi ya kamata ka zamanto wayayye mai gane abubuwa daga ina suka taso, ka ginu akan manhaji na ƙwarai na salafus salih, magabata na ƙwarai. Ba yanda ilimi zai zama abin ki ko abin faɗa da shi ko abin gaba da shi. Yau gashi nan muna da arziki a duniya. Ƙasashenmu na Afirka suna daga cikin ƙasashen da Allah ya fifita su da arziki mai yawan gaske. Amma kuma abin mamaki, in aka zo lissafin ci gaban duniya, mu ne a ƙasa. Ga dukiya, sai dai Turawa su shigo ƙasanmu su ɗebi dukiyar su haura da shi da ruwa ta ruwa, ko su yi packaging ɗinsa su sa shi a jirgin sama su tafi da shi. Haka ake yi a Nijar, haka ake yi a Najeriya, haka ake yi a Kamaru, haka ake ɗiba a Togo, haka ake ɗiba a Ghana, haka ake ɗiba a kaza. Duk waɗannan garuruka da nake gaya muku akan ruwa kawai, teku, duk teku ya bi ta waɗannan wurare. Arzikin da ke cikin teku kawai, amfanin da za a yi a ja ruwan teku a amfana da shi, da kifi da yake cikinsa, da sauran halittu, da yadda za a iya sarrafa abubuwa na kamfanoni da suke da buƙatar ruwa. Wallahi ya isa mu yi ilimi, mu yi karatu, mu riƙe ƙasashenmu na Afirka. To amma sun bar mu da jahilci. Su ilimi dole ne a wajensu, kana tashi kana jariri za a fara baka ilimi. Mu kuma sai aka wahal da mu akan neman ilimin, aka tsadantar da shi, kuma aka liƙa rayuwarmu a kai, ta yadda an wayi gari an tsadantar da shi ya yi tsada, ɗan talaka bai isa ya samu ba, sannan kuma wanda ya samu ba lalle ya ci gaba da zai iya amfanar da ƙasarsa, ya zo da wani abu da wata duniya za ta iya amfanuwa da shi ba. Ina wannan bayani saboda samari matasa, ba ku san me Allah zai mai da ku ba. Ku tuna da wannan baƙin cikin, ku tuna da wannan ɓacin rai, ku yi ƙoƙari ku samar da canji a ƙasashenku, a zamaninku, kuma a lokacinku, a shekarunku. Idan saurayi bai fahimci wannan ba, to za a daɗe ana wahala. Ba wayewa addini, ballantana wayewa a zamani. Da haka ilimi abu ne mai kyau, abin so ne mu fita mu je mu yi karatu. Da ilimi ne ake mulkan duniya, da ilimi ne ake iya cin duniya lafiya, da ilimi ne ake more mata, a ci amfaninta ko da da ƙarancin shekaru. Amma in muka bari jahilci ya mamaye mu, muka zauna a gida aka ba wa yaranmu makamai a cikin daji, muka zauna suka hana 'ya'yanmu zuwa jami'o'i da masallatanmu su ɗauki ilimi, aka haɗa su da bindigogi suna fashi da makami, aka yaudare su da sunan addini, ko kuma aka yaudare su da sunan yaƙi akan ƙabilanci da kare ƙabila. Muka yi ta rusa ƙasashenmu da kanmu, yukhribuna buyutahum bi aidihim Allah ya ce suna rusa gidajensu da hannunsu. Duk wanda zaka kama ɗan ƙasarka ne, duk wanda zaka sace ɗan ƙasarka ne, duk wanda zaka harbe ɗan ƙasarka ne, dajin da zaka je ka hana noma na ƙasarka ne, dajin da zaka je ka kashe mutane na ƙasarka ne. Ka taimaka wajen gayyato talauci, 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 talauci a ƙasarka. Ku duba wani ɗan majalisa a Amerika da ya tashi ya yi ta bayani irin yadda ake mana bita da kullum mu Afirka, yadda ake kashe dalolin kuɗi ake turo mana 'yan ta'adda don a hana mu yin addini, a hana mu rayuwa mai daɗi. Wallahi Amerika ko Ingila, kare idan ka buge shi, kare idan ka buge kare, wallahi kyamara sai ta bi ka an gano inda kake, wallahi sai ka je ka biya. Akwai wanda aka sa shi kurkuku saboda ya kaɗe kare. Kare, duba yadda abu mai rai yake da daraja, ballantana magana a kashe mutum. Kawai duk yadda aka yi ta'addanci aka kashe mutum, ba sa kashe mu suna yi, amma suna da damar da suke kama kowaye. Kuma duk wani ɗan ƙasarsu sun san shi saboda sun yi amfani da ilimi. Ba wani wanda za a haife shi a Amerika ko Ingila ko ɗaya daga cikin ƙasashen Turai ɗin nan baya cikin rijista da kwamfutar ƙasar ko a ina yake. Saboda an liƙa rayuwarsu gaba ɗaya a jikin wata takarda wanda dole ne a gane ka tsoho kake ko dattijo, kuma duk wanda ya mutu sai sun gane, dan dole sai an je an yi rahoto cewa ya mutu. Me ya jawo wannan amfani da ilimi? Mu Najeriya akwai wani gwamnan da ya isa ce ga iya adadin mutanen da yake mulka? Akwai wani kansila da ya isa ce ga iya jama'an da yake mulka? Akwai wani ciyaman na local government da ya isa ce ga jama'arsa a local government ɗinsa? Akwai wani ɗan immigration da yake yin passport ko yake yin katin ɗan ƙasa da ya isa ya ce maka ga adadin kaza? Akwai wanda ba su da katin ɗan ƙasan kuma har yanzu suna rayuwa. Sun gadan mana da ƙauyenci da rashin wayewa, shi yasa ta'addanci yayi yawa. Amma su a can kowa yana da katinsa kuma kowa an san shi. Da haka mutum yana yin wata barna, lambarsa kawai za a bayar, za a gano ina unguwarsu, ina gidansu, ina kaza, ina kaza. Mota fa, ka duba mota fa, ba a sata mota a ƙasashe yanzu a duniya inda aka ci gaba. In za ka tafi ka bar mota a nan da makullinta, wallahi ba wanda ya sai ɗauke ta. Yana tafiya daga nan zuwa can gurin, ɗan sandan bakin hanya kaɗai zai iya gane ba tasa bace, ta sata ce. Saboda me? Sun yi amfani da ilimi, sun yi dabɗin ƙasar, sun samar da tsaro a ƙasarsu saboda amfani da ilimi da na'urori na zamani. Mu kuma har yanzu wannan wayewar bata zo mana ba. Kati na waya, kati na waya, duk wanda yake sa waya yana kira, idan katinsa na ɗan ƙasa ya ƙare ya yi expire, duk shekara ake jaddadawa, ko shekara 2 ko shekara 3, duk wani ɗan ƙasa da wanda ba ɗan ƙasa ba. Idan katin ka yi expire, to kawai za ka ga ka daina kiran waya. Sun yi amfani da ilimi da kwamfutocin da suke da shi, automatically kwamfutar za ta nuna musu cewa wannan fa katinsa na ɗan ƙasa ko abu kaza ɗinsa ya ƙare. Kawai sai dai ka ji ba ka iya saka kati, ba a iya kiran ka, ba ka kira. Wutar lantarkin ka ba sai sun zo gidanka sun saka fulaya sun yanke maka wuta ba, ci baya ne wannan. Daga can kawai za a iya kashe maka wuta, ka daina ganin ta. Me ya ja wannan? Ilimi da karatu. Idan mutum ya yi mukhalafa ko ya yi wani criminality, ya aikata wani criminal aiki, kawai da mota ta ɗauki, da kyamara ta ɗauki lambar motarsa, lambar motarsa yana liƙe da katinsa na ɗan ƙasa, kawai za a gane wane ne. To ina maganan wane ya sato mutane ya gudu? Ina maganan wane ya zo da bindiga a kasuwa ya harbi mutane ya gudu? Ina maganan an kama mutum ba a san waye ba, a san ina yake ba? Duka wannan ina so ku gane, da gangan suka jefa ƙasashenmu na Afirka cikin jahilci don su taimaki ta'addanci a cikinmu yayi ƙarfi, mu ta mutuwa, muna kashe junanmu ko ana kashe mu, ba mu samu wannan wayewar ba. Sai an daɗe ana mutuwa, daman suna ganin mun yi yawa, sannan daga baya wataƙila wayayyu a cikinmu, shugabanni a cikinmu su kawo mana gyara. Yanzu wasu ƙasashe malam, idan kai laifi, ba ka ce za ku canja ba, canja ba.
Na'am. Ba ka ce za ku canja ba?
Eh, ya fita da amma ya ce gashi nan ya fita da motar ne shi.
Eh? To amma idan kun cire ba za ta yi ba?
Za ta iya ci. Za ta
Misali a gwada. Wannan 200 watt ne ko shine yake jan ne kuta? Wannan
Fankokin nan dai.
Fankoki, to ku kashe fankokin.
Rage fanka.
Ku gwada ka gani in bata mutu ba shikenan, in ya mutu kuma. Na'am. Ina wannan bayani ne don Allah 'yan mata da matasa ku fahimce ni. Yanzu yaƙi a duniya an kusa a daina yaƙi da bindiga kamar yadda aka daina yaƙi da kibiya da kwari da baka. To ita kanta bindiga za ta zama ba ta da amfani. Ka san ta ina za su yaƙe ka? Ta hanyar ilimi. Duka waɗannan abubuwan sai in yi ne in kwana ina muku bayani ta yadda aka yaƙe mu ta ɓangaren addininmu da kuma ɓangaren rayuwarmu, aka mai da mu talakawa alhalin mu masu arziki ne. Yanzu mu ƙasashenmu na Afirka, Najeriya, Kamaru, Nijar, Chadi, Ghana da sauransu, wallahi muna da arzikin da mun fi wasu ƙasashen Turawa arziki a cikin ƙasa ko a cikin dajinmu. Katako kawai da muke da shi ake amfanuwa a ƙasashen Turai, katako. Yanzu Kamaru, ƙasar Kamaru kaɗai tana iya ɗaukar nauyin ƙasashen Turawa masu tarin yawa wanda duk da katakon Kamaru ake yi. Ku je ku tambaya, ku je ku ga yadda dajin Kamaru ya fi shekara 100 ana saran katako, yanke shi ake daga ƙasa. Amma katakon nan ba a daina ɗibansa ana ɗora shi a jirgin ruwa ana tafiya da shi ƙasashen Turai ba. Duk abin da suke yi na gidaje a kan ruwa da manya-manyan kujeru na alfarma da wasu gine-gine da wasu abubuwa da ake amfani da shi da katako, wallahi malam sai kaga da katakon Kamaru ne. Amma abun mamaki a Kamarun ba lalle kaga su suna amfanuwa da wannan ba, amma nan ake zuwa a saya a kai wa Turawan. Haka Najeriya muna da zinari, a banza ake ɗiban zinari a wasu jihohi. Duk jihar da kaga ana fada a Najeriya, ina tabbatar maka akwai wani arziki a ɓoye a cikin dajin jihar. Misali Zamfara, ai kun ga fada yaƙi ya ƙare a Zamfara ko? To da wahala ko yaƙi ya ƙare a Zamfara, saboda Zamfara akwai arziki. Sun tuni sun gano arziki ne a zube a cikin ƙasa na zinari. Wannan zinarin kadai aka gano, ko gwamnan Zamfara bai sai gaya maka iya adadin arzikin da ke cikin Zamfara ba, haka zai gama mulkin sai sauka. Amma ku duba yau Zamfara, Gusau, Kebbi, wannan ɗan tsibirin da kewayen, haka ana su zaman lafiya. Saboda su waɗanda suke da ilimin sun yi amfani da iliminsu, sun gano akwai arziki. Ku ko jahilai ne, ba ku je makaranta ba. Da haka sai su shuka muku 'yan ta'adda a wurin da sunan 'yan ta'adda ne, sai a ba su dama su yi ta tonon arzikinsu suna fita da shi. Kuma a airport ɗin garin ka za a tashi da kayan, kuma jami'in tsaron ka bai isa bincika me a cikin wannan kayan ba. Me ya jawo? Rashin kishin ƙasa da kuma zaman mu na jahilci da rashin sanin amfani da gane ma menene arziki da yake cikin ƙasa da za mu yi amfani da shi. Shugabanninmu Allah ya saka musu alkhairi. Mutum zai hau mulki yana gwamna, amma bai je aka karanta masa wani arziki wani arziki ne jiharsa take da shi ba. A 'yan shekaru 4 da zai yi ko shekara 8, yaya za a yi ya gayyato wani kamfani ya zo ya tone masa wani arziki da yake da shi a cikin ƙasa? Haka zai gama su ta rikicin siyasa su gama, ba su yi wa kowa komai ba, ba su yi wa kansu komai ba. Alhali jihar tana da arziki. Yanzu akwai jihar da ruwan jihar kaɗai ya isa ya riƙe ta, kifin da ake cirewa. Akwai jihar da ƙasa da take ciki, ƙasa ba abin da ba za a iya nomawa ba na nau'in abinci. Za a iya gayyato ƙasashe su zo su yi noma, su biya kuɗi su yi noma, a ba da percentage, mu ɗau wani kaso na noman da suka yi su ma su ɗauka. A kori 'yan ta'adda a cikin daji, a share dajin a noma shi. In ku ba ku da kuɗin noma, akwai ƙasashen da har yanzu abinci suke siya, su za su iya sa kuɗinsu, su ɗauki 'ya'yanku aiki, su zo da mechanisms da ainihin wato kayan aiki da kayan noma na zamani, su nome wurin.
Su ɗauki 'ya'yanku aiki, su samu amfani, ku samu amfani. Ina so na gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Yanzu haka ƙasar Amerika, babban hanyar samun kuɗinta, daga cikin hanyar da 'yan ƙasarta suke yin kuɗi, suke samun kuɗi, kun san cewa noma ne? Kai ka taɓa ji ana magana ana noma a Amerika? To wallahi malam, ka je ka ga dajin Amerika yadda suke nome shi. Nomansu ya kai ga faɗin gonakinsu, wallahi da helicopter suke zuba taki, da helicopter suke feshin magani, da mashina watanni ake ana huda a gona ɗaya. Sito ɗin mutum ɗaya a Amerika ya kai ƙauyen garinku, sito kawai. Suna noma gyaɗan nan, suna noma waken suya, suna noma masara, duk akwai ta Amerika. Ba su yi wasa da noma ba, kuma wallahi ƙasar noman Najeriya ta fi ta Amerika. To amma me yake damun mu? Jahilci da rashin karatu da rashin ilimi, ko kuma idan an yi karatun ba a amfanuwa da karatun. Ɗan Najeriya, matashi ɗan Najeriya yaro, idan ba kai zuciya kai ilimi, ka zama mai kishin ƙasa, kai siyasa da manufa ba, don ka yaye wa ƙasarka baƙin ciki da damuwa ba, haka za ka mutu cikin damuwa, ‘ya'yanka su mutu, jikokinka su mutu. Kun gadar mana masifa da bala'i. Haka za mu yi ta rayuwa, kowa yana ci gaba, amma mu ba ma ci gaba. Kowace ƙasa da haske da alheri suna amfanuwa da arzikin da Ubangiji ya musu da ilimin da suke da shi, amma mu muna baya. Hatta neman karatun jami'o'in, da wahala ka ga wani ɗan ƙasar waje yana shigowa Najeriya wai yana karatu a jami'arta. Amma ka fita, 'yan Najeriya mutum nawa ne a jami'o'in Afirka kawai? In ka je Ghana, wallahi ba za ka iya irga adadin ɗalibi ɗan Najeriya da ya fita Ghana yana karatun Turanci ko yana karatun medicine ko yana karatun kaza ba a Ghana. Amma yau ɗan Najeriya zai iya dukan ƙirji ya ce ƙasarsa ta fi Ghana. Da me ta fita? Kamaru akwai 'yan Najeriya suna karatu. A Nijar kan daman ba magana. Kana ɗaukan su ba san me suke ba, kana ɗaukan su talakawa. Ɗalibin Najeriya da yake cincirundo yake tafiya ƙasar Nijar ya je ya nemo kwalin digiri, ba za su irgu ba. Haka idan ka je Chadi, Chadin nan da ake gani akwai 'yan Najeriya barkace bila adadi, da maza da mata wanda suke fita suna neman karatu. Duk ƙasashenmu na Afirka ɗin nan da ka sani, babu inda babu yaro saurayi ɗan Najeriya yana fita. Amma wallahi za ka sha wahala kafin ka ga ɗan Kamaru ko ɗan Ghana ko ɗan Nijar wai ya shigo jami'an Najeriya ya zo neman ilimi. Duk da gadarar man fetur da muke da shi, duk da gadarar arziki da muke da shi, duk da gadarar faɗin ƙasa da muke da shi, duk da gadarar kasuwanci da muke da shi, amma sun mana nisa ilimi. Idan ka zo abin da ya shafi harkar lafiya, ina magana ne da ɗaliban lafiya. Lissafi ya tabbatar da adadin ɗaliban da suke waje suke nemo karatun lafiya yana nema ya wuce waɗanda ma suke cikin ƙasar, saboda bala'in fita da ake yi. Idan mutum yana so ya karatun lafiya lafiyayye, ya yi ya gama ba tare da damuwa ba, in dai babansa yana da hali sai a biya masa, sai ya tafi ƙasa kaza. Yana shiga ƙasar za a gaya masa ranar da aka bashi admission, ranar da ya fara shiga aji, za a gaya masa date ɗin da zai yi graduation, kuma wallahi ba za su canja ba. Kana fara shiga aji yau za a gaya maka on September 6 September ga watan kaza shekara kaza shine ranar graduation ɗinku. Ka sa ido ka gani, wallahi ba za a canja ba. Ba san yajin aiki ba, ba san fashi ba, ba san kaza ba. Kawai in ka ga baka graduation ba, baka cin jarabawa ko baka biyan kuɗin makaranta. Dan haka da yawa ɗaliban Najeriya sun fi kwammacewa su biya duk kuɗin da za su biya su tafi wata ƙasa daga cikin ƙasashe su je su koyo nursing ɗin nan da kake gani, ko kuma lab science ɗin nan da ake yi, ko kuma wannan abin da ya shafi harkar medicine in general gaba ɗaya. Ba za mu irga iya adadin ɗalibanmu da suke ƙasashen waje suke karatun likitanci, wallahi ba za su lissafu ba. Ba mu da jami'o'in ne, ba mu da masu ilimin ne, ba management ne ba mu da shi. Muna buƙatar gwamnati da ya kamata ta mai da hankali akan ilimi na lafiya. Wasu ƙasashen gwamnati ta yi declaring cewa ilimin da ya fi kowanne muhimmanci da daraja shine ilimin likitanci. Daga cikinsu akwai ƙasar Misira, Egypt. Don haka duk uwa idan ta haifi ɗanta, Babban burinta shine ɗanta ya zama dokta. Babban mutum a Egypt, in ka ji ana cewa wani doktor, doktor, to su a wajen su likita wanda yake da ilimi na maganin, wato likitanci na zamani, shine babba, ya fi kowane mai karatu. Shi yasa za ga a duk duniya ba ƙasar da za ka je baka ga ɗan Misira yana cikin manya-manyan likitoci ba. Idan ka je Saudi, Germany su ne. Idan ka je ina ne su ne. Duk wani babban asibiti a America ko a Ingila, wallahi duk duniya ba inda ba za ka je ka tarar da ɗan Egypt, ɗan Misira yana likitanci ba, kuma su ne manya a likitocin. Ka san me ya faru? Gwamnatinsu tana kashe musu kuɗi akan harkar neman ilimi, neman wato ilimin lafiya. Sannan kuma ana zaburar da yara. Malam, tun kana firamare ake cewa kai likita ne. Tun kana firamare. Yaro idan yana sakandare, tun daga sakandare za a fara nuna masa cewa likitanci za ka yi. Ana monitoring ɗin marks ɗinka. Ka san me suke wanda yake karatun likita, ka san me ake bashi? Duk wanda yake cin 98, 99, 100 shi yake samun matsayi na medicine. Wanda yake cin 95, 93, 90 da abin, sai dai a bashi dentistry, sai a bashi likitan haƙori, ko a bashi likitan kaza, ko a bashi, amma ainihin likita na gangan jikin mutum, wallahi sai ɗalibin da yake cin 98, 99, 100. Da haka haka yaran nan suke karatu na cin kata, su yi ilimi, su yi karatu, su waye. Yasa duk inda ka je Misira za ka ga kemis kemis, za ka ga doctor. A kemis ba sai ga doctor. Kemis. Mu ko yanzu wa yake buɗe kemis? Ɗan gari ma zai wanke rigarsa kawai ya je kasuwar magani ya siyo magani, ya rinka zuwa ya buɗe kemis yana sayarwa. Ba wata gwamnatin da za ta hana shi. Babu wata gwamnatin da take bin sa ta gane wani certificate yake ɗauke da shi. Ya karanta pharmacy, bai karanta ba. Wani ma wallahi sakandaren ma bai gama ba, amma shi yake raba wa mutane magani a unguwarsu, ya kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama. Ko kun fi ni sani, ba ma yi wa kowa bakin ciki, kuma ba ma damuwa akan kuɗin da kowa zai samu. Amma idan wani yana da laifi akan wannan, gwamnati ita take da laifi. Dole ne wanda zai harkar magani ya zama mai ilimin magani. Dole wanda zai zo ya bawa marar lafiya magani ya zama ya karanta. Yanzu mutumin ƙauye fa, ko a Gombe ko a Bauchi ko a Kano ko a ina, zuwa zai yi kawai gaban mai kemis ya haka, da Allah ka je yana ihun nan, wannan yana ihun nan, sai ce wallahi maganin ciwon baya nake so. Kawai sai duba, oke, yaushe ya fara ciwo? Ranar kaza ne. Kana dan jin makaki makaki haka? Zai ce eh. Bai makaranta ba. Kawai sai ya je ya hau kanta, sai ya ɗauko masa wani magani ya karkaɗe, ya ce wannan biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare, ka je sati 3 kada kai fashi, kai ta sha. Sai ya gama sha ya dawo ya kumbura, sai a ce a ka samu matsala, ka je akwai wata matsala, sai a daɗa bashi wani maganin. Haka ake ba da magani da ka. Malam, ƙasashen da aka ci gaba a harkar lafiya, idan an zo za a rubuta maka magani, na farko likita ne zai rubuta maka ko wani wanda yake masani akan harkar magani. Idan ya rubuta maka, zai baka lambar wani kemis a kwamfuta. Kafin ka je ya tura sunanka da sunan maganin da za a baka. Da ka je kana ba da takarda, suna bugawa, kawai za su ga sunanka da sunan maganin, ba ma sai ka yi bayani ba, kawai za a baka, saboda tsabar bala'in ci gaba. Da haka mutum ma wani ya zo ya sayar maka magani haka kawai, ba a wannan. Waye zai gyara mana wannan abun a ƙasar mu? Ku ne, ku ne kuke da sauran shekaru, ku ne yara, ku ne matasa, ku ne masu ilimi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rarraba mutane kowa da irin iliminsa. Yanzu na Aisha tana cikin likitoci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Urwa ya tambaye ta ya ce, ke kuwa yaya aka yi kika san ilimin likitanci na maganin ciwuwuka na zamani tare da mutane? Tace tsabar zama da Annabi da prescription da manzon Allah yake bayarwa, shi dan Allah ne yake sanar da shi. Daga haka na haddace. Idan jini ya ƙi ya tsaya maka, in ka zo wajen Nana Aisha akwai maganin da za ta baka ta tsaye da jinin. Duka akwai. Makiyan Allah ne suka ɓoye mana abin, aka bar shi a larabci ko a fassara shi da turanci don kar a ce addini ma ya waye. Wallahi kuma ƴan bokonmu sun ƙi su yi wa addinin Allah hidima, sun koyi turancin, sun ƙi su koyi larabci. Da sun koyi larabci, sun shiga sun karanta littafan larabci, Suka tarjama su zuwa Turanci da an amfana. Shi wannan ilimin likitancin, ina so ku gane fa cewa malamin addinin Musulunci ne fa ya kashi, Ibn Sina. Daga addinin Musulunci aka samu, duk duniya kowa ya sani ilimin likitanci, wallahi tallahi daga addinin Musulunci ne. Ka je ƙasar Misira, ka je Alexandria ko Iskandariya da Larabci, ka je wata babban labararin su, ka je ɓangare, ka je ka ga tarihin ilimin likitanci da malaman likitanci na farkon duniya gaba ɗaya, duk musulmi ne gaba ɗaya. Kuma wannan abun ilimin duk yana nan a rubuce, amma wani abun da an bar shi a Larabci, ni ban iya ba, kai ma baka iya ba. Da haka sai suka mai da mu bayin su, sai mun je wajen su mu koyo, su kuma su je su sato a cikin takaddunmu su tarjama, su zo su nuna mana. Almutashabbi'u bima lam yu'ta, mutum abin da ba nasa ba ne ya nuna nasa ne, ya nuna shi a duniya. Duka wannan yana daga cikin ciwuka da damuwoyi da suke damun mu, wanda ya kamata samarin mu matasa ku yi zuciya. Wallahi malam, dan Najeriya ba abin da ba zai iya yi ba. Duk wani abu da kuka sani wallahi za ku iya yi. Kere-kere ne, wallahi za ku iya. Tiyata ne, za ku iya. Menene za ku iya. A yanzu din a duniya akwai ƙasashen da manya-manyan likitoci akan ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, 'yan Najeriya ne number one a yanzu din. Ashe za mu iya. To daga cikin masifar da take damu mu akan harkar karatun likitanci shine, idan yaranmu suka fita ƙasashen waje suka yi aiki, suka karanto likitanci, galiban ina so na gaya muku wani high percentage of students da suke karanta ilimi na likitanci a ƙasashen da ba na Najeriya ba, wallahi ba a Najeriya suke aiki ba. Duk wanda ya gama karatu, ka san me yake faruwa? Wannan wani yaro ne ɗalibi na likita ya gaya mini. Likitan zuciya ne yaron. Bala'i ya ƙware, hatta a university da yake an san da shi malam, ya zama aya, kuma ɗan Najeriya ne, kuma yaro ne Ustaz. Likitan zuciya. Na zo wata rana na je ƙasar ina musu lacca, ina cewa don Allah ku dawo ku raya mana ƙasarmu Najeriya. Suka ce, malam, yaya za mu iya dawowa Najeriya, mu da muke zuwa hutu, kawai hutu muke zuwa fa, mu ɗan shiga asibitocin jihohinmu kawai ɗan practical, mu ringa practicing abin da muka koya, ana mana baƙin ciki ana koran mu, saboda kar mu dawo a ce mun iya aiki a ɗauke mu. Malam, ya za mu iya dawowa Najeriya alhali idan mun zo duk karatun da muka yi, ‘yan uwanmu likitoci su suke zuwa su zo su yi mana jarrabawa ta kada mu. Duk wani wanda ya karatun likitanci in ba a Najeriya ba ne, in ya zo akwai jarrabawa da za a yi masa don a nuna masa wai Najeriya akwai ilimi. Jarrabawa ta gajiyarwa, wani ya yi sau bakwai bai ci ba, wani ya yi kaza bai ci ba, wani ya yi kaza bai ci ba. Alhali ga certificate ɗinsa ya zo. Na'am, akwai abubuwan da za a yi, suka ce a gwada mu practically mana a gani. Sannan kuma ga hanya, ko ka yi jarrabawar ka ci, in baka da hanya sunanka bai zai fito ba. Kowa ya san Najeriya ana aiki da hanyoyi, ko ba haka ba ne? Zai iya yiwa ka yi ka ci baka ga sunanka ba. Yace duk waɗannan abubuwan suna karya mana zuciya, sai mu ga to yanzu idan America kawai za ta duba email ɗinka, ta tura email ɗinka wani wuri ne kawai suna nema duk wani likitan zuciya da zai gama makaranta saura shekara ɗaya ya zo ya apply, tun yanzu mun ɗauke shi aiki. Wallahi haka suke yi. A Ingila wani babban asibiti sai ya tura advertisement a jami'ar lafiya ta kaza, jami'ar wane ne ta kaza, duk ƙasashen nan sai a ce ga email ga wannan, duk ɗalibin da yake karatun harkar ƙwaƙwalwa yana shekararsa ta ƙarshe ko shekara 2 kafin ya gama, ya yi applying, ya nuna result ɗinsa, transcript ɗinsa, a ga yadda yake cin jarrabawa, za a fara bashi scholarship na shekara 2 da zai gama. Amma ya alkawari in ya gama, yana gama za a bashi offer ta aiki, za a rinka biyan sa dala dubu kaza a wata. Ya buga ya ga ɗaya ɗan Najeriya da ƙyar ke samun kuɗin jirgi, ga wata ƙasa ta turo advertisement, ta fara bashi appointment tun yanzu kafin ya gama, kuma ya buga cewa idan ya ɗauki, in sun ɗauke shi aiki, duk watan duniya zai rinka ɗaukan wajen miliyan 5 ko miliyan kaza na kuɗin Najeriya. Dan Allah zai dawo? Ba zai dawo ba. Me yasa su wannan ƙasashen suke haka? Saboda sun san muhimmancin ilimin lafiya. Mu ko yanzu za ka yi ilimin lafiyan ka gama, wallahi ba lallai ba ne ka samu beta wuri mai kyau da za ka je ka yi aikin, babu. Da gangan za a kashe ka. Kaga yara masu fasaha, Yara masu basira, yara masu ƙwarewa, amma ba support, ba taimako. Likitoci na zuciya, likitoci na ƙwaƙwalwa, duba ciwon kansa da yake kashe mana mutane a ƙasar nan. Karab kacab Najeriya, na gaya maka, kai ɗalibin likita ne, ka bincika asibitin kiwarin na kansa, kansa, kansa guda nawa ne a Najeriya gaba ɗaya? Nawa ne a Lagos, nawa ne a Abuja, nawa ne a Kano? Kansa kawai. Amma a cikin Gombe mutum nawa kansa take kashewa duk wata? A Akko Local Government mutum nawa kansa take kashewa? A Kano mutum nawa kansa take kashewa? A Jigawa mutum nawa? A Kaduna mutum nawa? To asibiti na kiwarin na kansa ma ba mu da shi. Ciwon koda yana ta hallakar da mutane. Yau ciwon koda ya zama ruwan dare saboda munanan abinciccika da muke ci wanda bai kamata ba. Ba ma bin shawarwarin likitoci wajen cin abincin da ya kamata mu ci. Muna amfani da gata, muna amfani da wadata. Idan mutum ya ga yana da kuɗi kawai komai sai ya ci, baya bincikawa me ya halatta ya ci, me bai halatta ya ci ba. Baya amfani da shekarunsa ya duba cewa yanzu shekaruna sun kai kaza, ya kamata na rage cin kaza, ya kamata na daina cin kaza, duka ba ma yi. Da haka wane ciwon koda, wane ciwon hanta, wane ciwon kaza, kuma duk a cikin abinciccikan da muke ci muke kamuwa. Amma idan ɗaya daga cikin waɗannan ciwukan suka kama ka, wallahi tallahi baka da asibitin da zaka je lafiya lafiya a kula da kai. Sai in tambaye ka, a jihar ku asibitin wankin koda guda nawa kake da shi? Wankin koda. To yau kuma ciwon koda mutum nawa yake kashewa kullum in daily aspect? Daily. Amma babu. Akwai ciwon da fa in ya kama ka wani test ne, wallahi babu shi a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, sai dai a ce a wannan sai dai a kai shi India, wannan sai dai a kai shi Saudi, Germany, wannan sai dai a kai shi kaza. Ina yin wannan bayanin ne saboda ku ɗaliban likitoci ne, ɗaliban lafiya ne, ku yi zuciya, ku yi karatun da gaske don ku yaye mana baƙin cikin da muke ciki a cikin ƙasar nan. Kayan aiki babu, sun mutu. Wasu private asibitoci da ake amfani da su za su fita baje koli da ake na kayan lafiya, kayan da aka daina amfani da su, outdated kaya na scanning, outdated kaya na ainihin test, outdated kaza wanda watakila ma sun yi expire, shi zai je ya sayo ya kawo ya zuba asibiti, ana layi ana yi, sai ta ba da wrong result. Wallahi a asibiti ɗaya za ka je ka yi test a wuri kaza ya baka kaza, in ka dada komawa sai ya baka wani result daban, in ka dada komawa sai ya baka. Shi kansa likitan zai ce ban yarda da injin test na asibiti kaza ba, sai a ce je ka wuri kaza na inyamuriwa ne, shi yana da sabon inji da ya sayo shi daga America ko daga Ingila, amma test ɗaya sai an ba naira 70,000 da kaza, ka je ka bi layi kuma a yi maka sai a baka mai kyau. Wannan duk ban zo muku maganar injina na test test ba. Yanzu an ci gaba a duniya, duk abin da za a yi duba lafiyar ɗan adam sai an yi test da jini, sai an yi test da fitsari, sai an yi test da yawu, sai an yi test da hawaye, sai an yi test da kaza. Jikin ɗan adam ɗin nan akwai injin da za a saka gaba ɗaya, in aka saka ko me na ciwo a jikinka sai ya nuna. Injin nan irinsa guda nawa muke da shi a Najeriya? Ranka ya daɗe, darakta, idan har an sa yaran nan sun yi karatu, akwai buƙatar kuma a faɗakar da gwamnati bayan sun yi karatu in sun gama me za su yi, a ina za su yi aikin. Mutum ya sha turancinsa, ya ci jarrabawarsa, ya fita daga distinction, ya je ba kayan aiki. Daga ƙarshe sai ya je buɗe ɗan kemis ɗinsa ya ta soka mutane allura, ya kashe wanda zai kashe, ya raya wanda zai kashe, raya wanda zai raya. Wannan damuwa ce da larurori da matsaloli wanda da mu da ku ɗalibai da gwamnatocinmu mu ne za mu gyara wannan. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Gabar magana ta farko kenan. Sai gabar magana ta biyu. Wannan abin da nake nufi, ƙalubale da yake fuskantar ɗalibin lafiya. Na gaya muku, ‘yan uwanku da suke karatu a ƙasashen waje in sun gama da yawansu ba sa dawowa Najeriya, a wajen suke aiki. Sai ka je Ingila kana wani abu kawai sai ga ƙungiyar likitoci 'yan Najeriya daga Ingila sun zo gaishe ka. Kana gani in ka je sai ga sun cika hall, ka ga wajen mutum 300. Kai dan ina ne? Dan Gombe ne. Kai dan ina ne? Dan Kano ne. Kai dan ina ne? Dan Jigawa ne. Kai dan ina ne? Duk sun baro ƙasarsu. Suna da uzuri, suna samun albashi mai kyau, Akwai injina masu kyau, akwai lokacin hutu. Nan ku sai uban aiki ba kayan aikin. Wa ya kamata ya gayyato su ya dawo da su? Gwamnati. Gwamnati da rinka biya musu kuɗi su yi karatu a waje, a kafa musu sharaɗi, idan kun dawo ku zo asibitocinmu ku yi aiki. 'Yan siyasa su fidda biliyoyin kuɗi su zuba a asibitoci. Hospital Management Board a ba su kuɗi su sai kayayyakin aiki su yi manajin asibitoci. A ba da kayan aiki shine yaranmu za su yi aiki na ƙwarewa su samu gogewa. Ko kuma mata, abinda nake so na gaya muku, wallahi ku yi ta karatu har sai kun mutu. Kada ki bari aure ya sa ki canja layi. Duk mijin da ya ga yana son ki, kana so na, eh, to ni ɗaliban lafiya ce, kuma ni ina karatu ne don in taimaki al'ummata, ba ina karatun nan don neman kuɗi ba ne. Da haka za ka aure ni da sharaɗin zan yi aiki, zan taimaki mutane, kuma zan iya ci gaba da ƙara karatu. Ƙwarai kuwa, ka yadda? Eh, wannan ribibin soyayyar da yake zuwa yake miki, kar ki yadda soyayyar ƙarya ta sa ya kwashe ki ya je ya ninki miki, ya rufa miki bargo, ya hana ki fita. To menene amfanin karatun da kika yi? Muna zuwa asibitoci muna ɗaukan wulakanci. Tsohuwarki ta je haihuwa, ba wata mace da za ta karɓa haihuwarta. Allura yanzu mace za ta je, wallahi wani lokacin namiji zai ce hajiya buɗe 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 hajiya, kaga mace ana abin nan. Namiji fa ya zo ya surguma mata allura. Jini fa yanzu mutum zai ɗauka, ɗaukan jini fa, wai ba mu da yaran mu wai da za su je wai suka karanta wai abin da ya shafi harkar lab. Ku je ku karanta harkar lab ɗin nan, mata nawa suke zuwa za a ɗauki jinin su. Mace za ta je da addininta da niƙabinta da safar hannu da ƙafa da komai, ustaziya matar ustazu. Amma namiji zai ce buɗe dantsan ki hajiya, buɗe ki gani. Haka za ta yaye hijabin ya ta kwashe shi, ya ce buɗe nan mu gani. Fara kyakkyawa da ita lafiyayya, haka zai zo ya sa yana banga jijiyar ba, banganta ba, jijiyar banganta ba, yana tattabawa ya lallaɓa ya yi abin da zai. Wai neman jijiya yake yi. Wa ya jawo mana wannan? Ku kuka jawo, saboda kun zauna kun ki ku karanta. Amma in kin yi karatun, at least a asibiti idan aka ɗauke ki, lokacin da aka zo ɗaukan mace, lokacin da aka zo ainihin diagnosis mace ko ɗaukan jinin mace, za a ce je ki gurin lab akwai wance mai ɗauka. Hajiya, abin da zai bakanta miki rai, ba daɗi labarin, amma dole in gaya muku saboda ku yi zuciya ku yi karatu. Ni abin da na yarda da shi shine, wallahi duk namijin da zai auri yarinya mai karatun lafiya ya kamata ya zama mai kishin al'ummarsa ne, kuma mai kishin ci gaban iliminta da karatunta ne. Ya ciyar da ita gaba don ya yaye mana bakin ciki. Ranka daɗe, ka yi haƙuri. Yanzu mace za ta iya zuwa asibiti, a je a gwada ta, a ce ana buƙatar kashinta, ana buƙatar fitsari. Ka san wanda zai zauna ya bata robar kashin namiji ne. Hajiya je ki kashi ki kawo, hajiya je ki fitsari ki kawo. Haka za ta shiga toilet yana jiranta, ta tsura kashinta a cikin roba, ta miƙo shi idan ta a rufe ta bayar. Wata ta zo za a duba ta, wani abu ya same ta a mamanta, ko infection ne ko wani abu, ana zargin kansa ne, wane ne, wanda zai duba namiji ne. Haka ta cire breziyarta, ta cire, tana kallo tana rufe idanta. Haka ya sa hannu ya taba duk inda zai taba, ya duba duk abin da zai duba. Waye ne? Namiji ne. Ke kina ina? Kina ina? Kun shiga gida ba ku da aiki sai kishi da fada da kishiya. Na sha fada a cikin ku, yanzu akwai ɗalibai da suka karatun pharmacist. Me laifi kin karanta pharmacist? Kan na kuskure ranka ya daɗe. Mai pharmacist ai shine mai harka da magani ko? Yanzu dan Allah yaran nan, waɗannan yara da bulala da sai na zana muku bulala. Waɗannan yaran yanzu ba za ki ce mijinki saurayinki sharaɗi ne in ya aure ki ya buɗe miki chemist a unguwarku ba? Ba akwai chemist ɗin mata ba? Ki ce ni pharmacist ne, ya buɗe miki chemist a shagon gidanku.
A saurara, ina ba ku wani sabon ilimi ne da zai ƙara darajar ku, kuna wasa. Ya buɗe miki chemist a shagon gidanku, ki saka cewa mata, chemist ɗin mata ne, ki ga cincirundo. Dama wanda suka fi yawan zuwa sayan magani mata ne. Mata kawai. Ki ce za ki rinka buɗewa ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 8 lokacin mai gidanki ya dawo. Bayan ƙarfe 8 sai ki sa ɗanki ko ƙaninki sai ya rinka attending ɗin maza. Ranar da ba aiki ki ce duk mai awo, duk mai larura kaza, na gayyato wata likita duk Asabar da Ladi a wannan kemis ɗin za ta rinka awo, za ta rinka ba da magani masu ciwon yoyon fitsari, masu ciwon kaza, duk wani ɗan wani abu wanda za a iya ba da maganinsa za ki iya yi. Malama, kin zama mai kuɗi, attajira cikin sauƙi. Bari in gaya miki, akwai matan da malam a cikin gidansu suke buɗe kemis ɗinsu. Wayayyun mata, ita pharmacist ne, mijinta mai kishi ne. Sai ta samu wani ɗaki, ta duba wani ɗaki don kar ya ƙaro mata kishiya, ta ce buga min kanta a cikin wannan ɗakin. Ta ce ba ni jari na 100,000 kaza. Ta sayo magani duk ta aika wa ƙawaye abokanai, duk an san cewa ita pharmacist ne, tana sai da magani, tana kaza, kuma tana zuwa jami'a tana ƙara karatu. Layi ake a gidanta, mata suna zuwa, mai ciwon ƙafa, mai ciwon kai, mai malaria, mai mata kawai take attending. Dan Allah ba a taimaka ba. To ina gaya muku wannan, wallahi duk ƙasashen da aka ci gaba yanzu, kamar irin Saudiya, kamar irin abin da ya shafi Egypt, kamar irin abin da ya shafi Kuwait, abin da ya shafi Sudan, da yawa za ku ga kemis mace ce gaba ɗaya take kula da shi. Idan namiji ya zo za a yi attending ɗinsa, sai a haɗa shi da mai kula da namiji. Amma mu banda mu 'yan Najeriya. Akwai wata baiwar Allah a Kano na Santa, ta yi irin wannan karatun, ta je ta buɗe kemis, ba ki ga kuɗin da take samu ba. Amma 'yan ƙauye sai su zo, 'yan ƙauye, 'yan birni, 'yan ƙauye, yau mace da kemis ba gidaje. Da matarka ta je wurin wani namiji yana mata tambayoyi yana kallanta, ba gunda ta je gurin 'yar uwarta mace ba. To muna so ku bullo mana da wannan ci gaba da wannan wayewa. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa shine abin da ya shafi harka ta tarbiyya. Tarbiyyar nan gida ne mai faɗin gaske. Na farko, tarbiyya mu fara da manyan mu malamai, malaman makaranta, tun daga kan mai girma darakta da shi nake har zuwa mai shara a makarantar nan. Ku sani cewa Allah ya ɗora muku amanar wannan 'ya'ya da suke gabanku don ku musu tarbiyya ta addinin musulunci da tarbiyya ta zamani. Akwai abin da hatta a zamanance ƙazanta ne a yi shi, bai kamata a bari yara su lalace ba. Kuma duk wata ɗaliba ko wani ɗalibi da ya shigo gidan nan da wata ɗabi'a ta wata mummunan tarbiyya, to ya kamata a yi ƙoƙari a gyara shi, don ita makaranta ba iya satifiket na boko kawai take bayarwa ba, a'a, tana ba da satifiket ɗin mutunci da daraja da sani ya kamata ba. Ko da ba a rubuta aka baka ba, yau da gobe shiga makaranta da fita yakan sa mutum ya koyi wata tarbiyya mai kyau. Misali, akwai yaran da suke zuwa daga ƙasashen kudu su zo nan arewa suna neman karatu, sai suke tarar da duk makarantun da suke zuwa neman karatu ana saka hijabi. Sai kuga suna sa hijabi ba tare da hukumar makaranta ta umarce su sa hijabi ba, su ba musulmi ba ne amma kuma suna sa hijabi. Akwai ɗalibai da yawa 'yan mata ne ba musulmi ba a jami'ar Bayero, a jami'ar ABU, a KUT, a jami'ar wannan ba ni sunanta wannan Federal University of Dutse, Federal University of kaza, da arewa suke, amma ba musulmi ba ne, amma wallahi da hijabi take zuwa lacca, da hijabi take zuwa ɗiban ruwa, da hijabi take zuwa shago sayan kaya, in za ta fita gari da hijabi take fita. Abun mamaki, amma 'yar kudu ne, in ta zo za ta tafi hutu kuma sai ta cire ta tafi tsirara. Yanzu dan Allah makarantar nan ba ta yi mata tasiri ba. Akwai wanda har rikici aka yi da ita bayan ta koma gida, sai babanta ya ga tana sa hijabi, to ta saba. Sai ya ce sister, ma'ana Islamic sister ce ke, yana mata wasa, sai tana dariya. Sai ya ce they have Islamized you, sun mai da ke musulma ko, sai ta dariya. Digiri ɗinta ta zo karɓa, amma alal aƙalli makarantar ta mata tasiri. To mu muna cikin musulmi, malaman musulmi, garin musulmi, tsarin da muke karantawa masha Allah bai saba tsarin musulunci ba.
Yaya za mu rinka bari malamai su rinka sakaci wajen abin da ya shafi kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu ɗalibai? Ba lalle ba ne ya zama ilimi kaɗai za ka ba mutum. Mummunan shiga da ɗalibai suke, mummunan alaƙa da juna da ɗalibai suke yi, idan malami ya yi tsinkaye ya kamata ya ƙoƙari ya faɗakar ya tsawatar. Sannan shi kansa malami ya yi ƙoƙari ya ba wa kansa tarbiyya mai kyau wanda ya dace da addininmu, ya dace da al'adarmu, ya dace da ɗabi'armu. A ƙa'ida duk wani malami da za a bashi koyarwa ya kamata yana da cikakken hankali da tunani mai kyau, da sanin ya kamata da mutunci da darajar mutane, da sanin kimar 'ya'ya mata, musamman saboda wannan makaranta akwai mata. Wannan dole ne cikin interview da hukumar makaranta za ta rinka yi, ta rinka kula da malamai da za su iya shiga makaranta su zama ɓata gari, su rugurguje muku wani tsari da kuka ginu a kai, kuna nan kuna bacci ba ku sani ba, sai sun yi nisa sun kafa wata manufa mai mummuna, sannan daga baya a zo a ga sun yi barna kafin a sallame su. Wannan amana ce, mu sani cewa 'ya'yan nan da muke koyarwa 'ya'yanmu ne. Duk wani malami da yake koyar da ɗaliba ya ji cewa kamar 'yarsa ce Binta, 'yarsa ce Maryam, ɗansa ne Sulaimanu, ɗansa ne Garba yake koyarwa. Ko da bayan ka mutu wani zai zo ya tsaya ya koyar da ɗanka, ba za ka taɓa yadda ɗanka wani ya ci amanarsa ba, saboda yarinyar ka budurwa ce, wani malami ya zo ya nemi cin mutuncinta, ya taɓa mutuncinta, ta ba ka taɓa jin daɗi ba, ko a kabari kake aka gaya maka. To kai ma bai kamata ka yi wasa da mutuncin waɗannan ɗalibai ba, ka zo ka taɓa musu darajar su, ka zo ka shiga abin da ba shi aka nuna maka ko ba shi aka baka dama ba, ko ka bar su ɓata garin cikinsu su lalata su ba tare da kayi hani ka gyara ba. Ba na jin makaranta za ta goyi bayan dukkan abin da zai rugurguza tarbiyya, ya lalata tarbiyya, ya kuma yi wasa da tarbiyyar makaranta. Haka iyayen yara suna so su ƴaƴan su yi karatu, ba wanda baya so yarsa ta samu certificate mai kyau, ta zo a aurar da ita da daraja da kimarta, ko ba ta yi aiki ba, ta shiga gidan miji da kimarta. Ko sallaman ki yayi, alhamdulillah kin tsira da yar takardarki. Yasa ina ba da shawara, duk matar da za ta je gidan aure ta rinka barin original takaddunta a gidan ubanta. Gaskiya saboda mazan wannan zamani, to ai an samu wanda ya karɓa ya yaga, wani ya karɓa ya ɓoye saboda baya so ki aiki. Ya zo ya sallame ki, ya kore ki, takardar certificate din ya ɓoye ta, ina za ki je? Babu. Ina takardar ki ne? Ki ce a tana wurin babana a adakarsa. Duk da aka tashi a je a yi photocopy, ko ki samu wani gurin ki ki ɓoye. Musamman mazajen da ba su da amana. Yanzu akwai mijin da ni na yi kes ɗin, ya sake matarsa gabaki ɗaya, credential ɗinta ya riƙe gaba ɗaya, ya riƙe passport ɗinta, ya riƙe national ID card ɗinta, ya riƙe takardunta na digiri, na diploma, gaba ɗaya ya riƙe, an buga sama da ƙasa, ya ce bai san inda suke ba. Kurkuku za a kai shi? Ki kula, ina fatan kuna fahimta. Wannan wata sadaka ce nake baku saboda mazan zamani ba garanti, ko ba haka ba ne? Ba tabbas, sai abin da Allah ya yi. Wani fa ya kira ni yana bin tambaya, ya ce matarsa ta matsanta masa sai ta yi karatu, kuma shi ya mata alƙawari. Nace karatun me? Yace karatun likita ne, nursing take. Nace ai wannan yana da kyau, kai ya kamata ma ka matsanta mata ta je ta yi, ni a fahimta ta, a fatawa ta, saboda mu kore wa kanmu bakin ciki da damuwa a cikin asibitoci. Tura ta je ta yi. Kai malam, ai kawai ni malam zan haɗa baki da lecturer zan bashi wani abu ya rinka kayar min da ita kawai. A ashe har haka ake yi? A haɗa baki da level coordinator ko a haɗa baki da wani lecturer, a je a miƙa masa wani abu, wance wance ga lambata ga sunanta, in ta zo ka ɗaga ta sama ka rabka ta ka zubar da ita. Wallahi shi da bakinsa yake gaya mini cewa zai sa aka da ita, in kari uba yawa dole za ta dawo, shi baya so ta yi karatu. Yanzu wannan bai ci amana ba, yanzu wannan bai yaudara ba. To muna da matsaloli masu tarin yawa da bakin ciki da damuwa, babu lokacin da za mu tattauna akan su. Abu na biyu a wannan gaba shine amana da ku kuka ɗauko na iyayenku, ya ku ɗalibai, mazanku da matanku. Ku sani nan gidan gidan tarbiyya ne. Duk wanda ya zo nan gidan ya kamata ya fita da kunya, ya fita da mutunci, ya fita da sani ya kamata. Kuma ke musulma ce, dukkan ku ga sunan da shigan musulunci kuka zo gurin nan, alhamdulillah. Ku yan boko ne, wayayyu, Kuna da ilimi, kuna da wayewa. To wayewar ku ba za ta yi muku amfani ba in ba ku surka da addinin musulunci a ciki ba. Duk yarinyar da ta bari wani namiji ya lalata ta, ko a makaranta ko a wajen makaranta, ko ta hanyar ya sa hannu ya riƙe hannunki ko ya taɓa kafaɗarki ko ya miki wani abu, kin ci amanar iyayenki, kin ci amanar Allah, kin ci amanar annabi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani, la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, kada ku ha'inci amana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora muku. Ku kula, duk wani uba da ya sallamo ki ya sa ki taho makaranta, ya yadda da imaninki ne, ya yadda da takawarki ne, ya yadda da mutuncinki ne, ya yadda ba za ki tozarta masa tarbiyyar da ya miki ba da shi da uwarki. Amma yaya ɗaliba za ta rinka fitowa makaranta da kaya kala biyu? Ta shigo makaranta ta sa uniform, tana fita wajen makaranta ta san inda za ta je ta canza kaya na shakiyanci, ta yi ƙarya, ta ba da timetable ɗin ƙarya, ta tafi ɗakin saurayi, ta yi ni a can. Talaka miskiniya an tara mata indomi, ta je ta dafa indomi, tana cin indomi sai ta ci ta ƙoshi, an yi duk abin da za a yi da ita a sallama ta a gida, ta je tana ta ƙoshi, wai an ba ta tuwo ba za ta ci ba, a ƙoshi take saboda ta ci a ɗakin saurayi. Ba ki da kishi? Yanzu har yanzu ƙauyancin bin ɗakin maza ba ku gane shi ba? Har yanzu ba ki waye ba, wani zai kira ki ya ce zo wuri kaza saboda ke araha ne da ke? Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, shi ɗin wa. Yanzu wannan ya isa ya kira ki wannan? A ya dai? Ya daga kuna zarguwa ne? Wa'azi nake dan na yi haka na yi laifi? Ha? Hannun ne yayi haka, in kuma wani ya tsarguto da shi nake wallahi. Ku gyara shiga mai kyau, shiga ta mutunci, shiga ta daraja, ta kimantawa. Sannan ku kanku maza, ku kare mutuncinku. Akwai matan da su ma ba kirki ba ne da su, ko ba haka ba ne? Akwai wanda ita za ta makale maka cingam, makale mata, ce ta binka, tana jefa gaisuwa kana kau da kai, sai an bi ka har bakin gate, a riga ka zuwa dan a ga ka zo a gaishe ka. Bai da kyau. Wannan wuri wuri ne na ilimi, wuri ne na karatu, kuma galiban abin da muka riga muka sani, duk inda makarantun lafiya suke suna da tarbiyya. Da wahala ka je ga makarantun likita suna shaye-shayen ƙwaya. Da wahala ka je ga makarantun likitoci suna bin mata ko suna bin maza. Da wahala. Wannan sanannen abu ne, amma akwai ɓata gari, ba ma hanawa. To duka irin waɗannan abubuwa ya kamata a kula, a sa ido, a kiyaye, saboda kada a zo a yi abin da tarbiyya za ta lalace. Ki sani ke ɗin uwa ce nan da shekara 10 masu zuwa, ke uwa ce nan da shekara 5 masu zuwa. Za a ganki da goyo, yarki za ta iya zuwa nan. Ba mamaki a samu ɗalibar da yarta ma za ta zo ta zauna a wannan kujerar, ta zo mu yi mata lacca kamar yadda muka yi mata lacca yau. Ba mamaki. Da haka ku yi mutunci, ku kare darajar ku, ku shiga ta mutunci ta addini, sannan ku yi karatu da sunan Allah, ku yi karatu da kishi. Na faɗa duk inda na je makarantar lafiya ta mata ko maza, ni dai ina ba da shawara, ba daidai ba ne ɗaliba da ta yi karatun lafiya ta zauna a gida ba ta yi aiki ba. Don manufar yin karatun, ki je ki aiki, ki yaye mana damuwa, ki yaye ɓarna, ki yaye fasad. Kai ma ba daidai ba ne ka yi karatun lafiya, ka canja ka je ka ɗauki wani hanya daban. Kana karatun lafiya likita ne kai, a ji ka kasa taki kana tsayarwa. Ka zo ka buɗe kemis, ka je ka aiki a wani asibiti, duk sana'a ce na yadda. Amma me yasa wannan karatu naka da yake wahala, ka yi shi ka tare wurin wani, kuma baka zo ka ba da gudunmuwa a cikin al'umma ba? Inda aka ci gaba, za ku ga karatun ilimin likitanci yana da daraja, yana da kima, yana da ɗaukaka. Kuna zaune fa kuke gani inyamurai suke zuwa daga kudu suna shiga ƙauyukanku suna buɗe kemis na ƙarya, suna sai da expire magani. Inyamuri ya zo ya shiga ƙauyen da ba a bi da mota sai da babur ya buɗe kemis. Inyamuri shi yake karɓan haihuwa, Inyamuri shi yake allura wa babanka, inyamuri shi ke ba da maganin ciwon suga, shi ke ba da maganin hawan jini, shi ke ba da maganin ciwon ido, komai yana da shi, shi kadai inyamuri. Kuma an duba bai da wani certificate, wallahi wani sakandaren ma bai gama ba, kawai ya iya turanci saboda a kudu ne. Ya zo da harkar magani ana cewa oga oga. Da yawansu bincike ya tabbatar da suna rataye abin likita ne a wuyansu, wallahi ba likitoci ba. Ku me ya amfanin karatun da kuke yi ba ku yaye bakin ciki da damuwa ga al'ummar ku ba? Ya kamata ku zama wayayyu. Idan kun waye haka shine zai ba mu nasara, shine zai taimake mu akan waɗannan abubuwa. Daga ƙarshe muna addu'a ta musamman, ana ta nuna min lokaci yayi, insha Allah ta'ala, da roƙon Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Wannan jiha ta Gombe muna fatan saboda albarkacin irin wannan makaranta a zo wani shekarun da kun yi jagoranci, ku ne a gaba a jihohin Najeriya akan samun ma'aikata lafiya. A ga duk wata jiha idan an je an ga wani likita sai a ce ɗan Gombe ne. Duk wani asibiti idan an je ana neman nurse sai a ce 'yar Gombe ce. Ki samu wani baka ne ko wani bakadu ne ko wani balegwashe ya aure ki ya kai ki wani asibiti, ke nurse ne, ki ta kula, ga kuɗin kashewa, ga ɗan fita gari daidai gwargwado, ka ɗan sha iska, ka ga abin da ake a gari kai ma, ko ba haka ba ne ba? Ga huce takaicin miji a yau, in kina aikin nan kina samun albashi ko na 20,000 ne ko na 30, ba ruwanki da bani banin miji. Wannan mijin na wannan zamani wallahi bai zai iya ɗaukar nauyinki ba, bai isa ba. Amma in kina ɗan aikinki ba laifi, za ki samu na kashewa, kin fita da hijabinki, kin fita da niƙabinki, kin fita da mutuncinki, kin fita da kimarki, kin yi aikinki, kin dawo, kin kula da tarbiyyar mijinki da 'ya'yanki. Meye laifi a ciki? Babu laifi. Yanzu ni ɗin nan da nake gaya muku, kwanan nan dab da zan zo nan, na je Misira, an ɗan mun wani aiki a ido na haka. Wallahi asibitin da na je, galiban nurses ɗin, attendant ɗin da suke attendant ɗin patient kafin likita ya zo, wallahi du mata ne. Karatu suke na cinkata. Sai ki ji ana doktora wance, doktora wance, doktora wance. Mata sun kware aikin zuciya, aikin ido, aikin kaza, aikin kaza, aikin kaza. Za ga sun yi shiga ta musulunci, ba abin da za ki gani a jikinsu, ba za ki ga gashinsu ba, ba za ki ga komai nasu ba. Sun saka kayan likita kuma ba wani abu na ƙazanta na tsiraici a tattare da su, kuma suna aikinsu. Ta gwada jininka, ta gwada kaza ɗinka, ta gwada kaza ɗinka. Na zo na ɗan kwanta, na duba gefe, na ga mata, na duba, na ce to yau fa gashi na faɗa hannun mutanen, sai abin da Allah ya. Suka ganni da ɗan gemu na, da irin kayan da ake sawa mai tiyata ko za ba za su samu. Sai wata ce, a'a, sa da kanka. Na ce ko baki faɗa ba dama ba za ki taɓa jikina ba. Na ɗauki rigata da an ce da lafiyata da komai, me za ki taɓa ni? Bayan an mun aikin na sako akan gado, ina ɗan tangal-tangal, sai na ga wata za ta riƙe ni, na ce a'a, bari ki gani, na miƙe sosai na tsaya. Eh, kun samu abin da kuke so. Allah ya shirye da ku. Abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari.